Bismillahirrahmanirrahim. Kwaɗon duniya, kashi na 33. Yayin da aka fice da gawar daga gidan kuwa, wani kukan ne ya sake kaucewa a tsakar gidan daga ɓangaren mata. Kukan rabuwar da babu sake haɗuwa sai dai a gidan gaskiya. A can ƙuryar ɗakin Safiya kuwa, Yusra tana rakuɓa a wata kusurwa ta ƙanƙame Sadiq a ƙirjinta, sai ka ce wanda ake ƙoƙarin ƙwace mata shi. Duk yadda aka so a karɓi jaririn nan a bashi madara ko kuma a rarrashe shi domin kukan da yake tsandarawa, amma Yusra ta ƙi bayar da shi. Idanunta gaba ɗaya sun kumbura sun yi jajir, sai ajiyar zuciya take yi tana girgiza kai. Ku bar ni, ba zan bayar da shi ba. Anti ce ta ce ta bani amanarsa, ta ce na riƙe mata Sadiq amana kafin ta tafi. Ba zan taɓa barin kowa ya karɓe shi ba, tunda ita ta bani. Wannan furucin na Yusra ya sake karya zuciyar mutanen da suke ɗakin. Kowa ya fahimci cewar gigicewar rashi ce ta sa take wannan maganar. Tana jin kamar idan ta bada jaririn ta ci amanar Safiya. A ɓangaren Samira kuwa, tana zaune ta haɗa kai da gwiwa. Ba ta ko iya motsa jikinta, banda wani irin kuka mai cin rai babu abin da take yi. Sambatu take yi cike da tsantsar nadama. Muryarta tana fita da ƙyar saboda yadda take a dashe. Safiya, ki yafe min, dan Allah Safiya ki yafe min, duk gallazawar da na miki. Shi ne abin da take faɗi yayin da hawaye suke wanke mata fuska shar shar. Ban san mutuwa zaki ba Safiya. Ban san cewa rabon da ke tsakaninki kenan ke da Tijjani ba. Me yasa zaki tafi a yanzu? Me yasa ba za ki tsaya na gyara kurakurai na ba? Ko da Tijjani ya dawo bayan an kammala binne Safiya, yana jan kafafuwansa da ƙyar. Duk da cewa mutanen da suke ƙofar gidan sun ɗan ragu, amma idanunsa ba su daina ganin komai duhu-duhu ba. Nan ya ratsa ta tsakar gidan da ya zama kamar ba gidan da ya bari a ɗazu ba, domin kowane lungu da saƙo yana tunatar da shi murmushin Safiya da kuma sautin muryarta. Yana shiga ɓangaren Safiya ya tadda mata maƙwabta da kuma dangi sun kewaye Yusra, wadda har yanzu tana ƙanƙame da jaririn tana wani irin huci, yayin da idanuwanta suka yi jawur kamar wuta. Yawwa, ga Tijjani nan ma ya zo ai. Umma ta faɗa da muryarta wadda ta dashe saboda kuka. Duba don Allah, Yusra ta ƙi sakin yaron nan ya sha madara, kuma kukan da yake yi yana neman ya wuce gona da iri. Ta ce wai amana Safiya ta bar mata, kuma idan ta bayar ta ci amanarta. Tijjani ne ya ƙarasa kusa da Yusra, nan ya durƙusa a gabanta ya kalli jaririn, wanda kukan nasa ya fara disashewa saboda gajiya da yunwa. Tijjani ji ya zuciyarsa ta karye, amma kuma sai ya daure. Yusra, ya kira sunanta a hankali. Kawo yaron. A hankali Yusra ta ɗago ta kalle shi, wasu sabbin hawayen ne suka sake ɓallewa a kan fuskarta. Yaya, anti ta ce na riƙe mata shi amana. Idan na bayarwa zai kula da shi kamar yadda take so. Suna so ne su karɓe shi kawai don su tafi da shi, so suke su raba mu. Yusra, amanar da Safiya ta baki, ba wai nake hana shi abinci bane ba. Ita ma tana can a inda take, kuma ba za ta so a ce kin hana shi abinci ba. Idan ta ji Sadiq yana kuka ba za ta ji daɗi ba. Ki bani shi, ni zan kula da shi, ba wai zan raba ki da shi bane. Cikin kuka mai ban tausayi Yusra ta sassauta riƙon da ta yi wa jaririn. Tijjani ya sa hannu ya karɓe shi, sannan ya ɗaga shi sama yana kallon fuskarsa da ta yi jawur. A wannan lokacin shi ma Tijjani ya gaza daurewa, nan ya haɗa fuskar shi da ta jaririn ya fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Kukan da ya ɗauke shi tun daga asibiti bai yi shi ba sai a yanzu. Dukkan mutanen da ke ɗakin sai suka fashe da kuka ganin yadda namiji yake kuka irin haka, sai ya karyar musu da zuciya. Ko da ranar sadakar uku ta zo, gidan a cike yake da mutane fiye da kowane lokaci. Bayan an gama addu'o'i, wasu daga cikin dangi suka zauna a babban falon Safiya domin su tattauna makomar jaririn da ta bari. Umma tana ganin ya dace a bata jaririn domin samun kulawar da ta dace, yayin da su ma sauran dangi suka lamunce da hakan. Tijjani yana zaune kansa a sunkuye, yana jin wani irin nauyi daban a zuciyarsa. Daga can wani saƙo a falon kuwa, Yusra ce a zaune ta takure kanta. Ba abin da take tunawa face wasu maganganu da suka yi tare da ita da Safiya, waɗanda suka zame mata tamkar ƙararrawa a kunnuwanta. Shi ma Tijjani tunanin yake yi, ranar da Safiya take naƙuda suna hanyar asibiti. A lokacin ne ta kamo hannunsa ta kalle shi da idanunta, wanda sai yanzu ne ya fahimci kallon bankwana take yi masa. Yaya, ta kira sunansa cikin dasasshiyar muryarta, idan na mutu, ka auri Yusra saboda yarinya ce ta gari. Idan ka aure ta, na san za ta iya baka farin ciki. Kuma na fi aminta da ita akan kowace mace da zaka aura cewar za ta kula da abin da zan bari a gidan mahaifinsa. Ummu kuma ta yi girman da ba za ta iya renon jariri a yanzu ba. Haka ma Yusra ta fara tunanin yadda suka yi da Safiya a asibiti.
A ranar da za ta rasu, kafin ta fita wanki, har ta fita ta ƙwala mata kira ta dawo ta ce mata, "Yusra, ina son ki auri yaya idan bana nan, ba don komai ba, sai dan ina son ki zama uwa ga Sadiq. Na san cewar za ki so shi kamar yadda nake son sa." Yusra ce ta cije leɓanta, yayin da hawaye suka gangaro mata a lokacin da ta ji muryar Umma daga tsakiyar falon tana cewa, "To yanzu maganar Sadiq dai ta wuce, zan tafi da shi gida. Ko ba haka ba Tijjani? Ya ka gani?" Tijjani ne ya ɗago kansa yayin da muryarsa take rawa ya ce da ita, "Umma, Safiya ta bar min wasiya, ta ce kada na yarda Sadiq ya yi rayuwa a hannun kowa idan ba Yusra ba, kuma tana so na aure ta domin ta zama inuwar da za ta kare ɗanta." Wannan furucin ne ya sa kowa kallon kallo a cikin falon. Falon ya yi tsit na ɗan lokaci. Kowa ya yi jigum yana nazarin nauyin kalaman Tijjani. Kalmar wasiya ba ƙaramar kalma ba ce ba, musamman idan ta fito daga mutumin da aka san shi da kaifin hankali kamar Safiya. Umma ce ta fara sauke ajiyar zuciya, sannan ta kalli Tijjani, ta kuma kalli Yusra wadda take takura a gefe fuskarta tana kallon ƙasa. "Tijjani," Umma ta kira sunansa cikin wata murya mai cike da nutsuwa. "Wasiya dai wasiya ce, kuma mun san Safiya yarinya ce mai hangen nesa. Ba za ta taɓa neman hakan ba sai dai idan har ta ga alherin da ke cikinsa. Duk da dai abin ya zo mana ne a lokacin da ba mu yi tsammani ba." Mamansa Tijjani ta jinjina kai, sannan ta ɗora da cewa, "Gaskiya wasiyar gawa ba a bar wasa ba ce ba. Idan har Safiya ta amince da wannan yarinya Yusra, har ta ga cewar za ta iya zama inuwa domin ta kare ɗanta, to mu ba mu da ja. Sai dai kuma dole ne mu bi matakan da suka dace. Za mu ji ta bakin yarinyar da kuma iyayenta idan har sun amince." Tijjani ne ya ji wani nauyi da yake ƙirjinsa ya ragu. Nan ya kalli Yusra ya ga yadda hawayen da ke fuskarta suka ci gaba da sharara kamar an buɗe famfo. Take tsoron kada ta ki amincewa ya mamaye shi. Ga maman Awal wacce take zaune a gefe guda tun farkon fara tattaunawar tasu. Nan ta ji kamar numfashinta yana neman ɗaurewa sa'ilin da ta ji sunan ‘yarta ya fito daga bakin Tijjani a matsayin wasiyar matarsa. Nan ta kalli Yusra wacce ta duƙunƙune a gefe, sannan ta kalli Tijjani. Zuciyarta ce ta rabe gida biyu. Tana jin daɗin yadda Safiya ta aminta da tarbiyyar da ta yi wa ‘yarta, amma kuma tana tsoron yadda mutanen gari za su kalli al'amarin. Duba da cewa Yusra yarinya ce matashiya kuma ‘yar ɗakin Safiya. Daɗin abin tsoron shine Samira, ta san ba za ta taɓa bar mata ɗiya ta zauna lafiya ba. "Tijjani," Maman Awal ta kira sunansa cikin muryarta da take rawa. "Gaskiya wannan magana ta girgiza ni. Safiya mace ce ta gari, kuma kasancewar ta maƙociyarmu ya sa muke kallon ta tamkar ‘ya. Idan har ta amince da Yusra har haka, mu ba mu da abin da za mu ce illa Allah ya ji ƙanta. Amma lallai nauyin da ta ɗora wa Yusra yana da girma." Nan ta juya ta kalli ‘yar ta Yusra yayin da idanuwanta suke cike da hawaye. "Yusra, kin ji abin da aka faɗa. Wannan ba ƙaramar amana ba ce ba. Safiya bata bar miki dukiya ba, ta bar miki abin da ya fi dukiya ciwo, wato marayanta da kuma girmama wasiyarta. Ina so ki sani, daga yau duk abin da zaki yi, ki tuna cewa akwai idanun Safiya a kanki, musamman akan kula da wannan yaron." Yusra ce ta gyaɗa kanta kawai tana kuka, ta kasa cewa uffan. Maman Awal ce ta sake juyawa ga dangi. "Kamar yadda mama da Umma suka faɗa, ba za a yi zancen aure yanzu ba, amma maganar kula da Sadiq, Yusra za ta ci gaba da kula da shi, tamkar Safiya tana nan, kuma ni zan kasance a bayanta domin in taya ta idan ta gaza. Insha Allahu ba za mu ba Safiya kunya ba." Wannan kalaman na maman Awal su ne suka ba dangi ƙwarin gwiwa, suka kuma sa aka rufe taron da addu'o'i na musamman ga Safiya da kuma fatan alkhairi ga abin da aka shirya wa makomar Sadiq. Malam Sani ya sake gyara zamansa, sannan ya dubi fuskar Tijjani, ya kuma kalli mahaifiyar Yusra da sauran dangi da ke gurin. "Ganin cewa wannan wasiya ce ta musamman, kuma muna son mu kare mutuncin wannan gida da kuma rayuwar jariri Sadiq. Me zai hana mu kammala wannan maganar gaba ɗaya a huta?" Dangi gaba ɗaya suka nutsu suna sauraron Malam Sani, nan ya ci gaba da cewa, "Ina ganin maimakon mu bar maganar nan ta yi tsawo har mutane su fara sa mana baki, ranar sadakar bakwai idan muka dawo, mu haɗa da ɗaurin auren Tijjani da Yusra." Wani irin shiru ne ya ziyarci falon. Maman Awal ta kalli Tijjani, wanda shi ma ya shiru yana nazarin wannan shawarar tasa. "Hakan yayi," cewar Umma, sannan ta ɗora da cewa, "Tunda dai Safiya ita ce ta zaɓar wa kanta hakan, kuma dukkanmu muna son alherin Sadiq, to ranar sadakar bakwai sai a kammala komai. Ba za a yi taro ba, addu'a ce kawai za a yi da ɗaurin aure, domin Yusra ta samu damar zama a gida ta kula da amanar da aka bata." Tijjani ji yayi wani irin ɗaci da kuma sauƙi a lokaci guda sun ziyarce shi.
Ya sani cewa aure a wannan lokacin ba wai na jin daɗi ba ne ba, aure ne na nauyi da kuma sadaukarwa. Nan ya gyaɗa kai alamar amincewa, yayin da zuciyarsa take kukan rashin Safiya, amma kuma tana godiya da yadda ta samar wa ɗanta mafaka tun kafin ta tafi. A gefe guda kuwa Samira tana jin duk abin da ake ciki. Nan ta tashi daga inda take ta nufi inda Yusra take zaune tana kuka. A hankali ta duka a gabanta, nan ta kamo hannuwanta cikin nata, muryarta tana rawa ta ce, "Yusra." Samira ta kira sunanta, yayin da kowa ya zuba musu idanu. "Ina taya ki murna, kuma ina roƙonki da ki yafe mini. Duk yadda na riƙa yi muku kallon banza a baya, Safiya ta yi muku gata, kuma ta yi mana gata dukkaninmu. Don Allah ki riƙe Sadiq da amana, ki zama inuwar da Safiya ta yi burin ki zama a gare shi." Kowa a gurin mamakin kalaman Samira ya dinga yi, domin an santa da nuna isa da kuma rashin kula da sauran mutanen da suke kusa da Safiya. Wannan nadamar tata ta sa mutane da yawa zubar da hawaye, domin sun ga yadda rasuwar Safiya ta canza zuciyar da kowa yake gani ba za ta taɓa canzuwa ba. Ranar sadakar bakwai ta zagayo, kuma a ranar dangi suka sake taruwa ba don kukan mutuwa ba, sai don cika wasiyar Safiya. Cikin nutsuwa da kuma addu'o'i aka ɗaura auren Tijjani da Yusra akan sadaki mafi daraja. Babu hayaniya, babu kiɗe-kiɗe. Aure ne na neman yardar Allah da kuma kare maraya. Kafin ranar kuma Tijjani ya yanke wani mataki wanda babu wanda ya sani. Da kansa ya je gidan Maman Awal ya bata wasu kuɗi da kuma tabbaci. "Umma, na san cewa wannan auren ya zo ne ba tare da wani shiri ba. Don Allah, kada ku damu da batun kayan ɗaki ko kuma wani nauyi na hidima. Ni zan sayi duk abin da ya dace wanda Yusra za ta buƙata. Safiya ta aminta da ku, ni ma kuma na aminta da ku." Haka kuwa aka yi. Tijjani ne ya sa aka kwashe kayan Safiya gaba ɗaya, wasu aka rarraba wa maƙota, waɗansu kuma aka bayar sadaka, wasu kuma aka ba danginta domin tunawa da ita. Nan ya sake ƙawata ɗakin gaba ɗaya da sabbin kaya, domin yana son ya ba Yusra damar fara sabuwar rayuwa, ba tare da tsoro ko kuma fargabar tana zaune ne akan kayan uwar ɗakinta ba. Yammacin ranar Yusra ta shigo gidan Tijjani a matsayin matar gidan kuma uwa ga Abubakar Sadiq. A daren suna zaune a falo Tijjani ya kalle ta. Akwai sauran alhini a idanuwansa, amma kuma akwai wata irin nutsuwa a tare da shi. "Yusra, wannan gidanki ne. Safiya ta bar mana babban nauyi, kuma ina fatan za mu taimaki juna wajen ganin mun sauke wannan amana." Yusra ce ta gyaɗa kai tana jin wani irin nauyin soyayya da tausayi ga marigayiya Safiya. A ranar ne ta gane cewa ashe sadaukarwar Safiya bata tsaya ga ɗanta ba ne kawai, har ma da bata damar zama mace mai daraja a gidan da ta saba yin hidima a cikinsa. Wata rana da yamma bayan ƙura ta lafa, Samira ta tarar da Yusra a tsakar gida tana gyara wa Sadiq kaya. Samira ce ta zauna a gefenta ta sauke ajiyar zuciya, sannan ta dube ta ta ce da ita, "Yusra, kusan kullum idan na kalli yadda kike kula da Sadiq, sai na ji kunyar kaina. Na shafa shekaru ina kallon Safiya a matsayin kishiya kawai, har na kasa ganin irin kyakkyawar zuciyar da take da ita. Ashe ita tun tana raye, ta riga ta hango ranar da ba za ta kasance tare da mu ba. Ta kuma san cewa ke ce za ki iya zama madadinta, wacce kuma za ta kula da mutuncin gidan nan." A hankali Yusra ta ɗago idanuwanta cike da girmamawa ta ce, "Anti, Safiya ba uwar ɗaki kawai bace a wajena, malama ce a gare ni. Ta koya min cewa zaman duniya ɗan haƙuri ne. Wasiyar da ta bari ba don ta nuna cewa na fi kowa ba ne a gurinta. Ta koya min cewa zaman duniya ɗan haƙuri ne. Wasiyar da ta bari kuma ba wai ta bar ta ba ne kawai saboda tana sona. Ta yi haka ne domin mu haɗa kanmu, duba da yadda yau muke zaune kamar uwa ɗaya uba ɗaya." Samira ce ta gyaɗa kanta. "Gaskiya ne, ko maƙota yanzu suna mamakin yadda gidan nan ya zama abin misali. Mutane da yawa suna maganar yadda kika riƙe ɗanta ba tare da nuna bambanci ba. Lallai Safiya ta yi zaɓi na gari, kuma ni ma na gode wa Allah da ya bani ikon gane gaskiya tun ina raye." Shekaru sun shura, inda kwanaki suka tafi da baƙin cikin rashin Safiya, suka kuma maye gurbinsa da wani irin sanyi da albarka a gidan Tijjani. Gidan da ya kasance cike da fargaba da rashin daɗi, yau ya zama matattarar farin ciki da aminci wanda dangi da maƙota suke kwatance da shi. Babban abin farin ciki shine sauyawar Samira. Rasuwar Safiya ta zama wata hanya ta juya rayuwarta. Ta zama mace mai natsuwa, ladabi da kuma kishin haɗin kai a gidan. Samira ta rungumi Yusra ba a matsayin kishiya ko kuma 'yar aiki ba, face a matsayin ƙanwa ko kuma abokiyar zama ta gari. Zamansu ya zama abin sha'awa, inda kowacce take ƙoƙarin kyautatawa ɗaya. Hakan ya sa Tijjani ya samu nutsuwar da bai taɓa zato ba. Sau da yawa akan ga Samira tana taya Yusra hidimar gida, ko kuma suna zaune a tsakar gida suna hira cike da murmushi.
Tamkar babu wani ɗaci da ya taɓa giftawa a tsakaninsu. Abubakar Sadiq yanzu ya zama babban yaro, mai kyan gani da kuma kaifin hankali, wanda ya ɗauko kamannin mahaifiyarsa Safiya. Sadiq bai taɓa jin maraicin uwa ba, domin Yusra ta zama inuwar da take kare shi daga kowane irin zafi. Tana son sa, kamar yadda take son ‘'ya'yanta na cikinta. Shi kuma Umma yake kiranta, yayin da yake kiran Samira da Anti. Albarkar gidan ta ƙaru sosai, domin Yusra ta sami kyautar ‘'ya'ya biyu mata kyawawa, waɗanda suka zo a jere, waɗanda yaran sun ƙara ruruta wutar farin ciki a gidan. Tijjani ya kasance mutum mafi farin ciki, ganin yadda wasiyar matarsa ta farko ta buɗe masa ƙofofin alheri da bai yi tsammani ba. Yana kallon Yusra da wani irin girmamawa da kuma soyayya, domin ta cike masa dukkan wani gurbi, sannan ta riƙe masa amana da daraja. Wata rana da yamma Tijjani yana zaune a falo, Sadiq yana wasa a gefensa, yayin da Yusra take goye da ƙaramar jaririyarsu. Samira kuma tana riƙe da ɗayar yarinyar suna tattauna maganar makaranta. Tijjani ne ya limshe idanuwansa, ya tuna da Safiya. Ya tabbata idan tana kallon su daga inda take, za ta kasance a cikin farin ciki ganin yadda gidan nata ya zama wani fure mai ƙanshi. Amanar Safiya bata tafi a banza ba, ta shuka alkhairi, kuma yau dangi da maƙota suna girbar wannan alkhairin nata. Ta hanyar ganin yadda zaman lafiya da nutsuwa da kuma ƙauna suka mamaye gidan. Wannan shine ƙarshen tafiyar da ta fara da kuka, amma kuma ta ƙare da dariya da kuma godiya ga Allah. Alhamdulillah. So masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin Kwaɗon Duniya, wanda Hassana Zakariya Usman ta rubuta, wadda kuka fi sani da Sana Shahada. So, gare ku masu sauraro, muna jiran ra'ayoyinku a sashin sharhi. Shin, me yafi baku tausayi a wannan labari na Kwaɗon Duniya? Wane darasi kuka ɗauka? Shin, a cikin ku akwai wacce za ta iya yin irin sadaukarwar da Safiya ta yi? Mu haɗu a littafi na gaba, wato Tseren Ɓera.